Yubayyinu hadha, yana bayanin wannan tauhidi, wa yuqarriruhu, yana tabbatar da shi, wa yurshidu ilaihi, yana nuni zuwa gare shi. Yasa je na gaya muku wata magana mai daɗi da na ji daga bakin Malam Abubakar Gumi. Wasu 'yan uwa sun yanko ta sun sata a social media. Yana cewa tauhidin rububiyya da Allah ke yawaita ambato yana nuni ne zuwa ga uluhiyya. Duk da kaji Allah ya ce ya yi halitta, ya mallaki halitta, yana tafiye da al'amarin halitta, yana faɗar wannan ne don ya nuna maka cewa shi kaɗai ne abin bauta. Ba wai kawai Allah na ba mu labarin ya yi halitta ba, ya mallaki halitta, yana tafiye da al'amarin halitta, mu ji kawai. Dalilin wannan labari shine nuna mana cancantuwarsa ga bauta. Don cikin halittunsa ba wanda ya halitta, ba wanda ke mallakar halitta, ba wanda ke tafiyar da al'amarin halitta. Fa in qala qa'ilun, idan mai tambaya ya ce, ma fa'idatu taqyidi ma'anaha bi kalimati haqq aw bi haqq. Idan wani ya zo yana so ya jayayya da Ahlus sunna, ya ce kuna fassara la ilaha illallah da cewa ba abun bauta da gaskiya sai Allah. Muhammad, kana ɗauka hankali na ƙwarai. In kana da matsala ka gaya mana tsaya. Ma yawan taɓe-taɓe yana ɗauka hankali na. Akwai wata matsala ne? Idan wani mai tambaya ya tambayi Ahlus sunna, ya ce ku Ahlus sunna kuna fassara la ilaha illallah da cewa ba abin bauta da gaskiya sai Allah. To wannan kaidi da kuke ma la ilaha illallah cewa ba abin bauta da gaskiya, ina kuka samu wannan kaidin? Da me kuka cewa da gaskiya? Fal jawabu, ansa, annal ilah alhaq wahid wa huwa Allah azza wa jal wa huwa almustahiq lil ibadati fala ma'buda bihaqqin illa huwa subhanahu wa ta'ala. Ansa ita ce annal ilah, anna ilah alhaq wahid, abin bauta ɗaya ne, abin bauta na gaskiya ɗaya ne. Wa huwa Allahu azza wa jal, shine Allah mai girma da ɗaukaka. Wa huwa almustahiqu lil ibadati, shine wanda ya cancanci bauta shi kaɗai. Ba wanda ya cancanci bauta cikin halittu duka, Allah wanda ya halitta shi kaɗai ya cancanci a bauta masa. Fala ma'buda bi haqqin, ba wani abin bauta da gaskiya illa huwa subhanahu wa ta'ala, sai shi Allah kaɗai. Mun ji aya da ta tabbatar da wannan, zalika bi anna Allah huwa al-haq. Za mu zo kuma mu sake jinta. Wannan aya ɗaya ce daga cikin ayoyin Alkur'ani da ke tabbatar da la ilaha illallah ana fassara ta da ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Da akwai mahazufi, to mahazufin yuqaddaru da cewa haq ko yuqaddaru da cewa bi haqq, ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Ithnan, abu na biyu, annal ma'budat allati tu'badu min dunillahi azza wa jal kathira. Abu na biyu, annal ma'budat allati tu'badu min dunillah, abubuwan da ake bauta wa'anda ba Allah ba mai girma ɗaukaka, kathiratun, suna da yawa. Aka ga an bauta wa mala'iku, an bauta wa annabawa da manzanni, ana bautar shehunai da waliyai, ana bautar limamai, ana bauta, ana bauta, ana bauta abubuwa ga sunan da yawa. Akwai masu bautar rana, akwai masu bautar wata, akwai masu bautar taurari. La tasjudu lishamsi wala lil qamar, akwai masu bautar su. Da haka Allah cika bauta masu. Da abubuwan da ake bauta suna da yawa. Walakinnaha batilatun, sai dai bautar su duk banna ce.
La tastahiqu an tu'bad, ba su dace a bauta masu ba, ba su kamata a bauta masu ba, ba su cancanta a bauta masu ba. Walidhalika qayyida ma'ana la ilaha illallah bi hadha alqaidi. To dan haka aka kayyade ma'anar la ilaha illallah bi haqqin. Sai ce la ilaha illallah, ba abin bauta da gaskiya. To kalmar gaskiya da aka kayyade fassarar la ilaha illallah da ita, saboda an bauta ma wasu da barna. Dan bauta annabawa bauta ce ta barna, bautar mala'iku barna ce, bautar duk wanda ake bauta barna ne. Allah ne kaɗai ake bauta da gaskiya, shine abin bauta na gaskiya. To wannan shine dalilin ƙayyade fassarar la ilaha illallah da cewa la ilaha haqqan, ba abin bauta na gaskiya illallah, sai Allah kaɗai. Talata, anna hadha al-ma'na huwa alladhi dalla alayhi al-kitab wa sunnah. Abu na uku, ita wannan ma'anar ita ce Alƙur'ani da sunna suka tabbatar cewa ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Arba'a, anna hadha al-ma'na huwa alladhi ajma'a alayhi ahlut tauhid qatibatan. Sannan abu na huɗu, anna hadha al-ma'na, ita wannan ma'anar ta cewa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, huwa alladhi ajma'a alaihi ahlut tauhidi qatibatan, ita malaman tauhidi suka tabbatar gaba ɗaya. Bugu da ƙari, ƙala ta'ala, Allah maɗauki sarki ya ce, zalika bi anna Allah huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir. Allah ce zalika, wannan, don kafin wannan aya Allah ya faɗi halittar rana da wata, sai faɗi dalilin halittar tasu, sai ce zalika, halittar wa'annan an yi ta ne bi anna Allah huwa al-haq, da a tabbatar muku da bautar Allah ita ce gaskiya, wa anna ma yad'una min dunihi, kuma abin da suke bauta kuma bayan shi, huwa al-batil, shine banna, shine bata, wa anna Allah, kuma lalle Allah, huwa al-aliyyul kabir, shine wanda ke sama kuma shine babba, yafi kowa girma, yana kuma sama, ya daidaita akan al'arshi. Kaga wannan aya kadai ta isa ta gamsar da kai gaskiyar fassarar Ahlus sunna ga kalmar la ilaha illallah. Kamar yadda za mu zo mu ji, ba a cewa ba abin bauta sai Allah wajen fassara la ilaha illallah. In ka fassara la ilaha illallah da cewa ba abin bauta sai Allah, ka yi kuskure. Bautar, wato fassarar gama garin mutane kenan wanda ba Ahlus sunna ba. Abu na biyu, in ka ce la ilaha illallah, ba mai ba da doka a bi sai Allah, to ka yi fasara 'yan buraza, 'yan gwagwarmaya, 'yan ikhwan, rudaddu, masu neman mulki, masu neman kujera, jahilan ma'anar la ilaha illallah. In ka ce la ilaha illallah, ka ce la rabba illallah, nan ma ka yi kuskure, ka ɗauko fasara 'yan ɗariku, ka ce ba Ubangiji sai Allah a wajen fasara la ilaha illallah, ka yi fasara ɗariƙa. In ka ce la ilaha illallah, fitar da gurɓataccen tunani da shigar da ingantaccen yaƙini, kace shi ne ma'anar la ilaha illallah, nan ma ka yi fasarar 'yan tabligi, mutanen na masu zuwa daga Pakistan ko Indiya suna kwana masallaci, ka yi fasarar su. Don haka baka fasara la ilaha illallah daidai ba. Fasarar la ilaha illallah mai dalili daga cikin Alkur'ani da sunna ita ce ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Bayanin wannan zai zo nan gaba insha Allah. Al'adillatu ala haqiqatil ubudiyyati lillahi wahda. Al'adillatu, Dalilai ala ahqiyatil ubudiyyati, akan cancantar bauta lillahi wahda, ga Allah shi kadai. Ga dalilai da suka tabbatar da Allah ne kadai ya cancanci bauta. Al'adillatu min alquran, dalilai daga cikin alqur'ani. Qala Allah, qala ta'ala: dhalika bi anna Allah huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir. Ayar da muka ji yanzu, wannan halitta da Allah ya yi, ya yi ta ne bi anna Allah huwa al-haq, domin bautar Allah ita ce gaskiya. Da wanda ya wa'annan halittu bai da abokin tarayya cikin halittunsa, bai da abokin tarayya cikin mallakarsa, bai da abokin tarayya cikin tafiyar da halittunsa. Ya azurta, ya talauta, ya ba da lafiya, ya kawo ciwo, ya kashe, ya raya, duk ba mai wannan sai Allah. To tunda shi kaɗai wannan, to shi kaɗai kuma ya cancanta bauta ma. Wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil, duk abin da suke bauta koma bayan shi bata ne. Wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir, kuma Allah shine wanda ke sama kuma shine mai girma. Mala ya kawo ayoyi da yawa, na wadata da wannan kadai dan ta isa ma sauran. Al-adillatu min as-sunnah, dalilai daga sunna. An Mu'adh ibn Jabal qal, an Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu qal, an karbo daga Mu'adh dan Jabal, Allah ya kara masa yadda, ya ce: kuntu radifan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ala al-himari, na kasance abun goyon manzon Allah akan jaki. Manzon Allah ya hau jaki ya goya Mu'adhu bayan shi, suna tafiya. Faqala li, sai Mu'adhu ya ce, annabi sai ya ce mani: ya Mu'adh, ya kai Mu'adh, atadri ma haqqu Allah ala al-ibad? Ka san haƙƙin Allah akan bayi? Wa ma haqqul ibadi ala Allah? Ka kuma san haƙƙin su bayin akan Allah? Qultu: Allah wa rasuluhu a'lam. Sai na ce Allah da manzon Allah kada suka sani. Qal: haqqullahi ala al-ibad, sai ya ce haƙƙin Allah akan bayi an yi abuduhu wa la yushriku bihi shay'a, shine su bauta masa shi kadai, ta su hada shi da kowa. Wa haqqul ibadi ala Allah, haƙƙin bayi ko akan Allah, wanda shi Allah shi ya dora wa kansa haƙƙin, dan ba wani mai haƙƙi akan Allah. Amma Allah saboda baiwarsa da jinƙansa da rahamarsa sai ya dora wa kansa wannan haƙƙi. To shine manzo Allah ya ce wa haqqul ibadi ala Allah, haƙƙin bayi akan Allah wanda Allah ne ya dora ma kansa shi, shine Allah yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a, kada Allah ya azaba ga wanda bai shirka da shi ba. Wannan haƙƙi ne da Allah ya dora ma kansa, duk wanda ya mutu bai shirka ba to zai shiga aljanna. Fa qultu ya rasulullah, sai nace ya manzon Allah, afala ubashirun nas? Hakko ya kamata in mutane bushara, in je in gaya musu don su yi bushara ga hanyar zuwa aljanna ta kusa. Qal, sai manzo Allah ya ce la tubashshirhum fayattakilu, kake masa bushara yanzu, kamar da Hausa kace ba su yanzu, kaka gaya musu. To shi kalmar la tubashshirhum take nufi ana, ko ka ce masu ba yanzu za ka yi bisharar ba, domin ka masu bishara a yanzu fayattakilu, za su yi ittikali, za su dogara akan wannan kalmar kadai, duk sauran ayyuka na addini su ba su, sai su dogara kawai da kadai ta Allah da bauta. Saboda mutane ba su daɗe da shiga musulunci ba, daga ba su su ci gaba da aiki. Da musulunci ya kankama, mutane suka fahimci addini, tauhidi ya tsaya, sai Mu'adh ya faɗi hadisi. Kun ga wannan hadisi yana nuni zuwa ga cewa Allah kaɗai cancanta a bauta masa. Al'aqalu salim, lafiyayyen hankali, shi ma lafiyayyen hankali yana tabbatar da Allah ne kaɗai abin bauta.
Duk wanda ke da lafiyayyen hankali ya san Allah ne kaɗai abin bauta. Da kai da ganin saman nan da take tsaye da faɗinta, da ƙasar nan da ya take shimfiɗe, da ganin rana da wata yadda suke jujjuyawa, da ganin dare da wata yadda sashen su yake cike gurbin sashi, saukar ruwan nan, bugawar iska, kai ka san ba su suka yi kansu ba, ba kuma haka aka gansu kawai ba, ba wanda ya yi su. Kai ka san lallai akwai wanda ya yi su, kuma wanda ya yi su ɗin nan bai da tarayya da wani. Dan da yana da tarayya da wani, da haɗa ƙarfi suka yi da wani, da tsarin bai ci gaba da gudana haka ba. Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. To wannan kadai a hankalce zaka gano Allah ne kadai abin bauta. Yasa Jubair ibn Mut'im, baban shi Mut'im, yake cewa farkon shigar imani a zuciyata, annabi na je yana karanta wannan aya ko wannan sura, wa tur wa kitabin mastur, har ya zo inda Allah ke cewa am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu as-samawati wal ard bal la yuqinun. Yace wallahi ran nan imani ya bar shiga ta, din ya gano bai yiwa ce saman nan ita kanta, bai yiwa kuma a ce haka kawai aka waye gari aka ganta ba wanda ya yi ta, dole akwai wanda ya yi ta. To da haka mala ya ce a nan al'aqalu salim, lafiyayyen hankali, fa innal aqala salim, lafiyayyen hankali, yudriku yaqinan, yana tabbatar da, yana riskar wannan akan yaqini, annal ladhi yastahiqu al'ubudiyyata, cewa wanda ya cancanci bauta labudda an yakuna kamilan. Duk wanda ya cancanci bauta dole ya zama kamili ne fi zatihi, a zatin shi, ba wata nakasa game da shi. Wa kamilan fi af'alihi, kuma ya zama kamili a cikin ayyukansa duka. Wa kamilan fi sifatihi, kuma ya zama kamili ne a cikin sifofinsa. Jama'a, da Allah kawai wani mutum ko wani mala'ika cikin mutanen ma, annabi ne, manzo ne, ko waliyi ne, ko shehi, ko limami, wanda yake da kamala ta dukkan fuskokin nan guda uku? A ce mutum kamili ne fi zatihi, kamilun fi af'alihi, kamilun fi sifatihi. Akwai wanda ke da irin wannan? Babu. Da haka malam ya ce wala tantabiqu hadhihi sifatu illa fi haqqil maula azza wa jal. Wa'annan sifofin ba su kammala ga kowa sai ga Allah. Kamilun fi zatihi wa kamilun fi af'alihi wa kamilun fi sifatihi. Allah ɗaya haka. Duk wanda ba Allah ba sai ka samu naqasu, imma fi zatihi wa imma fi af'alihi wa imma fi sifatihi. Duk wanda ba Allah ba, mala'ika ne, annabi ne, mutum ne cikin mutane, wato annabi ne cikin mutane, ko aljani, ko dabba, ko tsuntsu, ko ƙwaro, kowane irin mutum baya samun kammala min hadhihi wujuhi kulliha illa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kaɗai ke da wannan kamala. To wanda ke da wannan kamala shine kuma ya cancanci bauta. Ba kuma mai wannan kamalar sai Allah. Kamala a zati, kamala a ayyuka, kamala a sifofi, cika a zatin shi, ba wata nakasa gare shi gaba ɗan shi, bai da wata nakasa ta kowace fuska daga cikin fuskoki. Ayyukansa gaba ɗai ba nakasa, ba kasawa.
Sifofin shi duka babu kasawa a cikinsu, ba ta waya, ba wata nakasa, ba mai wannan sai Allah. Don haka shi kaɗai kamata a bautawa. Shi yasa Annabi Ibrahim ya wautar da mutanen shi. Annabi Ibrahim ya ga mutane suna bautar gumaka, ya zo cin babansa, me wannan? Baba ya kasa ba da ansar da za ta gamsar. Ya samu mutanensa, me wannan kuke yi? Ansa kawai, haka ma ga uwayenmu suna yi. Sai ya ce a ƙarshe, watallahi la'akidanna asnamakum ba'da an tuwallaw mudbiri. Yace na rantse da Allah ko sai na shirya maku wani shiri da za ku gano gumakan nan naku ba su da kamala. Tunda ko ba su da kamala, ba su da kammala, ba kamalallu ba ne, ba su cancanci bauta ba. Bari in gwada muku. Suna tafiya wurin bautarsu, sai ya zo kawai je sassare su, sai ya bar babban su kawai. Suna dawowa, qalu man fa'ala hadha bi alihatina. Suna dawowa suka dinga tambaya, waye wannan barnar? Ƙarshe suka ce ma junansu, sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, ai Ibrahim ne. Qalu fa'tu bihi ala ayunin nas. Suka ce a zo da shi kowa ya gan shi. Aka zo da shi. Qalu anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim, kai ne kai haka? To dan ya dawo da hankalinsu, ya gano ba su da hankali, to yana so hankalinsu ya dawo, sai ce bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. Yace babban su ne, babban su ɗin nan shi ya haka. Karshe suka sun koyar da kai, suka fara nadama, suka ce aka san ba sa magana. Da Allah jama'a, wanda bai magana, laqad alimta ma haula'i yantiqun. Wanda bai magana kamili ne ko na ƙasashe ne? Kaga shi ba su cancanta bauta masa ba, ba su da kamala a zatinsu, ba su da kamala a ayyukansu, don ba su iya yi wa wanda ya bauta masu komi, ba su da kamala a sifofinsu, domin gashi ba su magana. Zaka Annabi Ibrahim ya ce masu uffin lakum wa lima ta'buduna min dunillah, tir da ku da mai kuka bauta wanda ba Allah ba. To haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya wautar da masu bautar shehunnai. Ya ce in ban da rashin hankali, shehu bai hana kai ne mutuwa ba. Shehu ya mutu, ku kuka yi masa wanka, kuka yi masa likafani, kuka je kuka haƙa rami kuka binne shi, ko kuma kun da kuna shehu ya taimake mu, ku kuka taimake shi ba, kai ya yi wari, kada ya rube. Amma yau kun koma bayan ya rube ya yi warin, ya koma kun koma kuna cewa shehu, shehu ka taimaka, shehu ka agaza, shehu ga mu gare ka. Ina hankali? Inda shehu na da kamala zai mutu? Inda shehu na da kamala zai kumbura, zai yi wari? Inda shehu na da kamala za a haƙa rami a binne shi? To don me kuke bautar shehu? Kafin shehu manzo Allah ya rasu. Kun san manzo Allah ya rasu, an yi mashi wanka, an yi mashi likafani, an binne shi, kuma ka je wani karbarin shi kana cewa Rasulullah ka taimake ni. Wani taimako zai maka? Bai ma san da kai ba. In tad'uhum la yasma'u du'aakum wa law sami'u mastajabu lakum wa yawma al-qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Ko da kace cewa Rasulullah ga mun gare ka, wallahi bai sani ba, bai san ma ka zo ba. Da wanda ai China da wanda a cikin masallacin manzon Allah, duk manzon Allah bai san da su ba wallahi. Bai san na kusa ba, bai san na nesa ba, bai san abin da ake ciki ba. Labari ne yake zo masa, Allah ya mai masa rayuwarsa, a sanar da shi wane ya maka salati, wane ya maka sallama. Kuma rayuwa ce ta barzahu wanda gaibu ce, ba wanda ya sai da take. Kama Allah fa, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Amman yujibu al-mudarra idza da'a Wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahun ma'a Allah. To da haka malam ke cewa fa innal aqala salim, lafiyayyen hankali, yujriku yaqinan, yana riskar wannan ma'ana akan yaqini wanda ke cewa annal ladhi yastahiqu al-ubudiyyata, wanda ya cancanci bauta, labudda an yakuna kamilan fi zatihi, to dole ya zama kamili ne, kammalalle ne a zatinsa, wa kamilan fi af'alihi, ya zama kammalalle ne a ayyukansa, wa kamilan fi sifatihi, ya zama kammalalle ne a sifofinsa. Wala tantabiqu hadhihi sifat illa fi haqqil maula azza wa jal. Wa inna sifofi ko ba su taɓa kammaluwa sai ga majibincin al'amarin kowa da komi, shine Allah mai girma da ɗaukaka. Shi kam kamilun ne fi zatihi, Allah kamilun ne fi af'alihi, Allah kamilun ne fi sifatihi. Duk wanda ba wannan ba, duk wanda ba Allah ba, za ka same shi naƙisi ne, yana da nakasa, imma fi zati wa imma fi af'ali wa imma fi sifati wa imma fiha kulluha, ko ina yana nakasa. Shi yasa na ji daɗin wani da ya buga littafin Shekhu Sami Taimiyya da ke magana istighatha, sai kawo kasusuwa, sai sanya ga hoton littafin da ya nuna maka duk wanda ke cikin kabari wanda kake kiran shi ya fa zama kasusuwa. Ka kuma ga kanan kana cewa shehu gare ga mu gare ka, shehu ka agaza mana, shehu ka taimaka, shehu jari, shehu zaman lafiya. Kana roƙon wanda bai da komi, bai mallakar komi, bai iya yin komi. I'rabu la ilaha illallah, i'rabin la ilaha illallah. Wa sahihu anna i'rabaha ala nahwi tali. Ingantattar magana i'rabin kalmar shahada gashe da yake. Abin da sama ya ce ingantattar magana wajen i'rabin kalmar shahada shine wannan, saboda 'yan bidi'a sun kukkutsa da sun kutsa mata kutsawar barna, sun yi barna a cikinta. Da haka ku zo ku ji li'irabi da kalmar shahada gashi kamar haka: la nafiyatul lil jins, la da ke cikin la ilaha illallah nafiya ce ga jinsi, ta kore duk wani jinsi. Ila ismu la annafiyati lil jins, ila shi kuma ismu la ne wadda take nafiya ce ga jinsi, mabniyu ala al-fath, la ilaha wanda ayi masa bina'i akan fath, li'annahu mufradun nakira tadammana ma'na al-harf, domin mufradi ne nakira ne wata ƙunshi ma'ana harafi. Qala wa qala Sibawaihi, Sibawaihi ya ce, kasan Sibawaihi ahlu sunna ne, ka san haka? Kun san haka? Yawwa, Sibawaihi namu ne, Sibawaihi salafi ne, ahlu sunna ne. To Sibawaihi yana cewa la ilaha jumlatun fi mahallin raf'in mubtada. La ilaha yace jumlatun, jumla ce, fi mahallin raf'in, a mahallin rafa'a da ma'anar mubtada. Wattafaqa jami'un nuhati, wattafaqa jami'un nuhat ala anna al-khabar mahdhuf. Duk malaman nahawu sun yi ittifaki, ba saɓani tsakaninsu, cewa khabar ɗin mahzufi ne, domin kusan duk da aka samu mubtada dole a samu khabar.
To gashi mun ji la ilaha mubtada ne, ina khabarin shi? Malaman nahawu suka yi ittifaki gaba ɗai akan cewa khabar ɗin la ilaha mahazufi ne. To mun ji gaskiya ne, don gashi bai bayyana ba, mahazufi ne tabbas. To ake kaddara shi? To nan ne yan bid'a suka samu hanyar kutsawa suka ɓata. Tun da an fitar da khabar ɗin da dole kowa ya bi. Amma harshen Larabci ya saba da haka, a ɓoye khabar bayan an kawo mubtada, an saba wannan, ba wani abu ne baƙo. To tun da an ɓoye khabar ɗin, to wajen takadirin shi nan yan bida suka yi ɓarna. Tama kafin mu ji ɓarnarsu ga abin da a daidai. Wasawabu taqdiruhu bi kalimati haqq. Sai ka ce la ilaha haqqun, sai zama la ilaha mubtada, haqqun sai zama shine khabar din, amma gashi mahzufi ne, yuqaddaru da haqqun. Ko ka ce la ilaha sai ka ce bi haqqin, ko ka ce haqqun. To sai zama haqqun ɗin nan shine mahzufin kuma shine khabarin. Ko wannan shine daidai. Ai khabar ɗin nan mahzufi yuqaddaru bi mawjud, maimakon a ce haqqun sai a ce mawjudun, la ilaha mawjudun illa Allah, ko la ilaha fil wujudi illa Allah. Kaka ruta dan banna ce sa kaddara. Da haka duk abin da aka bauta ma Allah aka bauta ma. Ya kusa abin da Ibn Arabi yake faɗa, bautar alade, bautar kare, duk wanda ya bauta ma alade bai bauta ma kowa ba sai Allah, duk wanda ya bauta ma kare bai bauta ma kowa ba sai Allah. Su a wurin su duk ba kahiri, dan duk abin da ka bauta ma Allah ka bauta ma. Fir'auna ma sun ce musulmi ne, mumini ne. Da wannan mummunar fasara ta kaddara mubtada na ila, mun ce ta kaddara khabar, mun ce ila, mun ci cewa mubtada ne, amma khabarin shi mahzufi ne. To wajen kaddara shi na suka yi barna, suka shiga da mummunar aqidar su. Wannan yasa malamai suka ce ba a karatu wajen dan bid'a. Kada ka ce Allah ga ta mala ai nahawu muke yi, luga muke yi, ai ko zai batar da kai farai. Akwai abubuwa da dama wanda insha Allah nan gaba za mu karanta su, bannar da 'yan bidi'a suka yi a cikin luga kuma suka yada ta har aka koma ana ganin ne, alhali ba ilimi ba ne. Malamanmu, malaman luga gaba ɗaya sun saba musu bakin abubuwa suka siyo da su. Don haka kar ka yadda ko da sunan luga kai karatu a wajen malami. Kaji Imamu Sibawaihi yana cewa la ilaha ɗin nan mubtada'un ne, jumla ce fi mahallin raf'in mubtada. To ina khabar din mubtada? Malaman nahawu gaba ɗai suka ce khabar din mubtada ɗin nan mahzufi ne, takadirin sa sai suka kawo can bannar. Maimakon su faɗi abin da Allah ya faɗa, tunda Allah ce zalika bi anna Allah huwal haqq, sai ya zama la ilaha haqqun illa Allah, shine khabar din mahzufi, la ilaha haqqun. Sai suka jaye wannan, sai suka ce la ilaha mawjudun ko la ilaha fil wujudi. Don haka suka tabbatar da cewa komi da kowa Allah ne, da duk abin da ka bauta ma Allah ka bauta ma. Suka yi ɓanna a wajen wancan ayat wa qada rabbuka, suka ce qada abin da yake nufi kaddara, alhali dukkanin salaf ta suka yi qada amara, qada wassa, shine ma'ana qada. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya, ai wa amara rabbuka, Ubangijinka ya yi umarni ka abota ma kowa sai shi. Ko ka ce wa wassa rabbuka, wa qada ai wassa rabbuka alla ta'budu illa iyya. Amma yan dariƙa suka ce wa qada, suka ce kaddara.
Allah ya riga ya hukunta, ya yi kaddara cewa duk abin da aka bauta mashi aka bauta ma. Allah sa kuna gane wannan karatun, duk da ban so ku gane shi saboda ɓanna ce, amma kuma ta ɓanna ba gane ta ba kuma sai ka faɗa cikinta. To wannan zai sa nake maimaita don ku gane ɓannar 'yan ɗariku da ahlul kalam. Kun ji abin da suke cikin la ilaha illallah, tunda khabar da ke cikin la ilaha illallah mahazufi ne, da suka kaddara shi da mawjudun. Wannan khabar mahzuf sai suka kaddara shi da wanda kuma wannan ya saba ma larabci, ya kuma saba ma nasosan alkur'ani da sunna da maganganun dukkanin magabata gaba ɗayansu. Kuma abu ne sananne, akwai hadisai irin irin wayannan. Fawaid lughawiyya ta ta'allaqu bi la ilaha illallah, fa'idodi na luga da suke da alaka da la ilaha illallah. Bayan mun ji li'irabin la ilaha illallah, li'irabi ingantacce, ga kuma wasu fa'idodi na luga ga la ilaha illallah. Wahid, bada'at hadhihi al-kalima la ilaha illallah bin nafyi la, لأن النفي تفريغ القلب، فإذا كان خاليا كان أقرب إلى ارتسام التوحيد وإشراق نور الله تعالى عليه. Wannan fa'ida ce lughawiyya. Kalmar la ilaha illallah an fara ta da nafi, harafi haka ce la, wanda nafiyu ne, korewa ne. Me yasa aka fara kalmar shahada da nafiyu? Sai mala ya ce la'annan nafiya tafrighul qalb, domin nafiyu share fage ne, ana so ya zama zuciyarka ba komai a cikinta, don ana so a dasa maka wani abu, duk wani abu a rai a zuciyarka. Sai aka fara da la. Wannan laɗin nafiyu, nafi ne tafriqul qalb, dan kakkaɓe da share a komai a cikinta. Kana aqrabu ila irtisami at-tauhid, to ta cancanci, ta haifi kusa ga cancantuwar a dasa tauhidi a cikinta. Wa ishraqi nurillahi ta'ala alai, kuma hasken Allah, wato hasken tauhidi kenan na kaɗaita Allah da bauta ya shiga a cikinta. To shi yasa aka fara da nafiyu, an share, an kakkaɓe, an goge komai a cikin zuciyarka don ka gano ba wani abin bauta sai Allah, ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah. Abu na farko kenan. Ithnan, abu na biyu, qawlu la ilaha illallah fihi khasiyatan. Faɗin la ilaha illallah yana da keɓantattun abubuwa guda biyu. Alif na farko, anna jami'a thalath al-alif hurufu jawfiyya. Idan ka kula da la ilaha illallah, za ga akwai alif alif uku a cikinta. A cikin la ilaha illallah akwai alif ɗai ɗai ha uku. Wanda fito wanda su kaga la ilaha illa i na farko kenan, na biyu ha illa, kaga ga na biyu nan, na uku fa Allah, alif ɗin na wajen Allah. To la ilaha illallah akwai alifin uku a cikinta, shine anna jami'a thalath al-alif harfu hurufuha jawfiyya. Shi kuma harafin alif yana cikin huruful jawf, harafi ne wanda ke fita cikin ciki. Wasu suka karanta nahawu, wasu suka karanta tajwidi sun san haka. Ai allati takhruju nutquha min al-jawf, harafin alif yana fitowa ne cikin ciki. Walaysa fiha min al-huruf shafa, walaysa fiha min al-huruf shafahiyya. La ilaha illallah ba wani harafi na labba Da haruffan da suke fitowa ta labba, ga duba la ilaha illallah ba harafin labba a cikinta, ko akwai? Yawwa. Lil isharati ila al ityani biha min khalis jawfi, dan a nuna maka so ake la ilaha illallah ta fito daga cikin ciki. Wa huwa alqalb, ma'ana ciki shine zuciya. La min mujarradi ash-shafatain, ba kawai ta zama ta furci kai ba. Eh, daga sashe faɗin la ilaha illallah da baki ba shi ne manufa kaɗai ba, sai ka san ma'ana a zuciya, sai ka ƙudurce ma'anar a zuciya. Dan ka furta bai isa. To dan Allah ya gwada maka wannan, sai kalmar la ilaha illallah ta ƙunshi alif guda uku, kuma ka san alif mafitarsa ciki ne, babu harafin labba a cikin haruffan la ilaha illallah. Don a gwada maka ba furucin baki ba ce kadai. Kun gane wannan? Don kado ne ce mutum ya ce la ilaha illallah kuma ku ce kahiri ne. In ya furta ta ta fuskar furuci kadai, bai san ma'anarta ba, bai aiki da ma'anar ba, ya yi abin da ke warware ma'anar, furucin bai masa amfani ba. Don haka Allah mai girma da ɗaukaka cikin hikimarsa sai ya ƙisa harafin labba a cikin haruffan la ilaha illallah. Hajji Mansur, ka gane? Yawwa. Da cijo yaya? Ka gane? Cikin la ilaha illallah, haruffan la ilaha illallah, cikin haruffan gaba ɗai babu harafin labba, ba wani harafi na labba a cikin la ilaha illallah. Don a nuna maka so ake yi faɗata da kasance a cikin zuciya bayan furucin da aka yi. Jama'a, abin ya shiga? Tamama tama. Da haka ya ce lamin mujarradi a shafatai, ba kai furuci da labba guda biyu ba. To kaga wannan fa'ida ce babba, ku riƙe ta. Ba laisa fiha harfu mu'jam. Sannan la ilaha illallah ba wani harafi mai ɗigagga a cikinta, ba ajamin harafi ba, ba ajaman harafi a cikin la ilaha illallah. Duk wani harafi mai ɗigo Allah bai sa shi ba cikin la ilaha illallah. Babu nunun, babu ta'un, babu shinun, babu sa'un, babu duk wani harafi mai ɗigo. Shine ma'anar wa an laisa fiha harfun mu'jam, ba harafi ba ajami a cikinta. Duk wani harafi ba ajami babu. Kusan me yasa aka ce ba haruffa masu ɗigo haruffa ajamawa? Domin Balarabe a da yana karanta karatu ko ba ɗigagga. A lokacin da Qur'ani ya sauka bai da ɗigagga, bai da wasulla. An yi ɗigagga da wasulla don ajamawa, don mu ma mu karantawa sai da ɗigagga. Amma asali rutun Larabci bai da ɗigagga. Da aka in ga shinun da sinun wajen rutunsu iri guda ne, sadun dadun rutunsu iri guda ne, dalun zalun rutunsu iri guda ne, ra'un zayun rutunsu iri guda ne, ba ɗigo. Amma shi Balarabe ya san wannan zayu ce, wannan ra'un ce, ya san wannan sinun ne, wannan shinun ce, ya san wannan sadun ne, wannan dadun ce, duk yana ya ganewa. To an yi ɗigagga ne ga karatu don mu ajamawa mu gane. To da haka duk wani harafi mai ɗigo sai a ce masa ba ajamin harafi, don an yi shi ne don suwa, don ajamawa. To Allah da hukuncin shi da baiwar shi don ya fito mana da ma'anar kalmar shahada, sai ya zama a cikin haruffan kalmar shahada ba harafi mai ɗigo ko guda. Shi ne ma'anar cewa an laisa fiha harfu mu'jam. Isharatun ila tajarrudi an kulli ma'budin siwa Allah ta'ala. Kusan wannan shine dalilin don a gwada maka ba abun bauta sai Allah. Haruffa masu zaman kansu Su kadai, ba hada su da wani ba, don a nuna maka Allah bai da abokin haɗi. Allah sa kun gane. Yawwa, yanzu ni rubuta sadun sai na yi ɗigo, ɗigo ya zama mene? Ya zama abokin haɗin dadun. Yawwa, shinun, na rubuta sinun sai na yi ɗiga ga uku, ɗiga ga uku sun zama abokan shinun, abokan tarayyar shi. To Allah ya kisa ɗigo ga la ilaha illallah, a haruffan la ilaha illallah gaba ɗaya kisa masu ɗigo don ya nuna bai da abokin tarayya, ba abun bauta na gaskiya sai Allah. Kaga wani wata fa'ida ce ta luga, babbar fa'ida. La ilaha illallah isharatu ila tajarrudi an kulli ma'budin siwa Allah ta'ala. Wannan shine dalilin da yasa ba a sa wani harafi mai ɗigo a cikin la ilaha illallah ba, aka batta haka nan harafan ta gaba ɗaya ba harafi ko guda mai ɗigo, saboda a nuna ba abokin tarayya ga Allah. Yadda harafi in aka yi masa ɗigo an samu shi abokin tarayya, to a gwada maka shi Allah bai da abokin tarayya. Da haka kalmar da suke kira zuwa ga bauta ma Allah shi kadai sai ake sa mata ɗigo don ya zama Allah bai da abokin tarayya. Ku fahimci wannan ta hanyar haruffan la ilaha illallah ba su da ɗigagga, wanda ɗigagga abokan tarayya ne ga kalmomi. To da a gwada maka shi Allah bai da abokin tarayya, sai aka kisa yawa la ilaha illallah ɗigagga. Ya shiga? Tamam. Wa aidan fihi isharatun ila man qalaha bihaqqin wa amila bi muqtadaha wa dawama alaiha la yabqa fi qalbihi nuqtatun min sawadi al-kufri wad-dalal. Abu na biyu kuma, domin a nuna maka duk wanda ya faɗi la ilaha illallah, fihi isharatun, a cikin la ilaha illallah, a cikin haruffan la ilaha illallah, a cikin kalmomin la ilaha illallah akwai ishara ila man qalaha bi haqqin, cewa duk wanda ya faɗi la ilaha illallah da gaske, wa amila bi muqtadaha, yayi aiki da abin ta kunsa, wa dawama alaiha, kuma ya dore akan wannan, bai haɗa Allah da kowa ba, ya ɗore akan tauhidi, ya ɗore akan bautar Allah shi kaɗai, to sakamakon da zai samu, la yabqa fi qalbihi nuqtatan min sawadil kufri wa dalal. To a zuciyarsa ba wani ɗigo da zai saura a cikin zuciyarsa na kafirci ko na ɓata. Irin abin nan da Allah ke cewa kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibu. To shi mai tauhidi bai samu wannan. An kisa ɗigagga ga kalmar shahada la ilaha illallah don a nuna maka wanda ya faɗe ta da gaske, ya haƙaƙa ta, ya san ma'anarta, ya aiwatar da ita, ya ɗore akan ma'anarta har mutuwa, to wani ɗigo na kafirci ba zai zama cikin zuciya ta yi ba. Bayan cewa la ilaha illallah ba a sa mata harafi mai ɗigo ba don a gwada maka Allah bai da abokin tarayya. Abu na biyu kuma, in ka faɗe ta da gaske, ka san ma'anarta, ka tabbatar da ma'anarta, ka ɗore akan ma'anarta, kai kuma Allah zai tsare ka, zuciyarka za ta zama wankakka, babu wani ɗigo a cikinta. Saboda manzo Allah ya ce wajen fassara wannan aya, kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun, ya ce in mutum ya yi zunubi sai a yi masa ɗigo, ɗigon baki a cikin zuciya ta. In ya ƙara sai a sake wani ɗigo, in ya ƙara sai a har zuciya ta rufe, ya zama ba wani wuri na sa wani ɗigon kuma. Akan haka Allah ya ce kalla barrana ala qulubi ma kanu yaksibu. Shikenan wa'azi bai amfanin mutum, tunatarwa ba ta amfanin shi, tauhidi bai amfanin shi, sunna ba ta amfanin shi, komai bai amfanin shi, zuciya ta rufe. Amma wanda ya san la ilaha illallah, shi Allah ba zai masa haka ba. Ya faɗe ta da gaskiya, ya san ma'anarta, ya kudurce, ya kuma ɗore a kanta. To rashin sa ɗigagga a kalmomin la ilaha illallah yana kuma nuna haka. Ha, ya shiga? Tamam. ثلاثة، قوله لا إله إلا الله، قول لا إله إلا الله على هذه الصيغة الخاصة الجامعة بين النفي والإثبات. قول لا إله إلا الله، شو لا إله إلا الله على هذه الصيغة الخاصة، akan wannan siga keɓantatta, Aljami'ati, wata hada bainan nafi wal ithbat, ta hada korewa da tabbatarwa. Ya dullu, to wani yana nuni ala hasril ilahiyyati lillahi ta'ala wahdahu, akan hasru, akan keɓantar bauta ga Allah shi kaɗai. Yan ka dubi kalmar nafiyu ce da ithbat. La ilaha nafiyu, illallah ithbat. La ilaha, ka ce ba abin bauta, ka kore duk wani abin bauta, ka ce babu shi, illallah sai Allah kadai. To wannan keɓance bauta ne ga Allah shi kadai bisa ga cancanta. Fa innal jam'a bainan nafi wal ithbat ablaghu siyagh al hasr. Ibn kana suka yi hasru, ba sama da kai nafi da ithbati. Annafi wal ithbat ablaghu siyagh al hasr. In kana so ka keɓance ka ce babu wani abu sai kaza, don kai nafi kai ithbat, to ka nuna shi kadai ne. To da kace la ilaha illallah, to ka nuna ba wani abun bauta ba sai Allah. Jama'a, kuna gane wannan? Tamam. Arba'a, lafzu ilah fi kalimati la ilaha illallah nakira. San lafazin la ilaha ko ilahu da ke cikin la ilaha nakira ce fi siyaƙin nafi, wadda ta zo a cikin siyaƙin korewa, ta zo a cikin siyaƙin nafi. Don haka fa ya ummu kulla alihatin tu'allahu min dunillahi ta'ala wa tu'badu min dunillahi ta'ala. Wannan ya kore duk wani abun bauta wanda ba Allah ba, ya tabbatar da bauta ga Allah shi kadai. Khamsa, dalalatu qawl la ilaha illallah, dalalatu qawl Allahu ilah. لأن قول الله إله لا نفي إلهية ما سوى الله، بخلاف قول لا إله إلا الله. Sanan da an ce Allahu ilahu maimakon la ilaha illallah, sai a kawo misali Allahu ilahu. In an ce Allahu ilahu, wannan bai kore ilahiyar wani ba wanda ba Allah ba. Amma da aka ce la ilaha illallah, to wannan kalmar ta kore ilahiyya ga kowa wanda ba Allah ba. Kuma wannan ya nauyi ko? Kun gane? Yawwa. In an ce Allahu ilahu, Allahu ilahun, Allah abun bauta ne, zai kore bauta wani wanda ba shi ba? Kaga zai kore ba. Wannan kalmar ta cewa Allah abun bauta ne bai kore bautar wani wanda ba shi ba. To don haka Allah bai amfani da Allahu ilahu, Allahu ilahu kaɗai ba, sai amfani da la ilaha illallah. Don amfani da kalmar la ilaha illallah ta fi tabbatar da cewa ba abin bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, sama da Allahu ilahu, sama da ka ce Allah abin bauta ne. Cewa la ilaha illallah ta fi nuni zuwa ga kore duk wani abin bauta wanda ba Allah ba, saɓanin Allahu ilahu. In ka ce Allahu ilahu, shi wannan bai kai ga Allahu, bai kai ga la ilaha illallah ba wajen tabbatar da kuma kore bauta ga wani wanda ba Allah ba. Fa innahu, domin wannan kalma ta la ilaha illallah ya qadi al-hasr lil ilahiyyati, yana tabbatar da keɓance bauta, wa yanfiha amma siwahu ta'ala, yana kore kuma wannan ga wani wanda ba Allah ba. Allah ya amfana da mu da abin da muka ji.